Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo wani taƙaitaccen bayani akan maganin zafi. Ma'ana, idan aka ce maganin zafi, da yawa akwai wasu Hausawa inda in aka ce zafi suna ɗauka basir. To ba wai basir nake nufi ba, zafi na yanayi. Kun san akwai mutane da yawa waɗanda jikinsu baya ɗaukar zafi. A duk lokacin da aka yi zafi na kwana 2 sukan yi fama da birkicewar ciki, nukushewar jiki, mugun ciwon jiki, ciwon ƙafafuwa da makamantan haka. Wasu kuma ba yanayin zafi ba ne ba, suna harka ko kuma sana'a wacce take da alaƙa da wuta, kamar ma'aikatan gidan biredi, ma'aikatan gurasa, masu soye-soye, harkar gashin nama da makamantan haka. Kun ga duk waɗannan sana'o'i ne waɗanda a koda wane lokaci mutum yana yin mu'amala da wuta. Ita kuma wutan nan takan damu mutum, takan haddasa masa matsaloli kala daban-daban, musamman idan mutum ya kasance yana sakaki baya shan magunguna. Za ta yi affecting ɗinsa ya zamana cewa ya samu lalurori kala daban-daban. Ba sai na ja dogon bayani ba, dukkanin wanda yake da irin wannan mu'amalar ta wuta ya san irin illar da take haddasawa, domin in dai ka haura shekara kana yi, to tabbas ta iya yiwuwa ka taɓa samun wata lalurar wacce take da alaƙa da zafin wuta. Sai dai in baka daɗe kana yi ba, to zai iya yiwuwa baka san menene abin da wannan abun yake haddasawa ba. So sabida haka maganin da zan faɗa zai kawar da irin cututtuka ko kuma lalurori waɗanda suke samun mutum idan yana ta'ammali da wuta, ko kuma irin mutumin da yanayin zafi, weather zafi take haddasawa damuwa. Kamar ‘yan uwanmu almajirai, ba kowa ne ma yake da fankar ba, ƙila in kana da fanka a unguwarku ba wuta ake samu sosai ba ko AC. To irin wannan yanayin tabbas zai yi wa mutum illa mai yawa. A taƙaice, abin da ake amfani da shi domin kawar da irin wannan matsalar, za a nemi garin ganyen marke ko kuma ganyen marke kai tsaye. In aka shanya ya bushe, a daka ya zama gari, sai a riƙa sha da nono ko da kunu. Sannan akan yi amfani da kaba ta goruba tare da ciyawar garafuni. Shi kuma wannan ko da rana ce take addabar mutum, in ya shiga rana yakan fuskanci wasu damuwoyin. Insha Allahu idan aka yi amfani da wannan maganin, ana tafasa a sa jar kanwa ‘yar kaɗan a ciki, ana kurɓa kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu za a samu sauƙi daga hakan da yardar Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani na na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.